Keken gurgu, labarin yana da tsaho, ba abin takawa, ba abin dannawa, ba abin dafawa. Karshe dai faɗuwa za a yi kamar buhu a tsaye. Duk wannan abu ne da suke ta yi a banza, za su kare shi a wofi, ba ruwan su Garba Kore. Tinubu muke yi, Tinubu Najeriya sai Tinubu.
To fa.
Eh, an gama maja sai muka ce to mun haƙura, Allah ka ba mu shugaba na gari wanda muka zata ubanmu ne, ashe mu 'ya'yan agolu ne a gurinsa, duk ba mu sani ba mu 'yan Najeriya.
To amma za ka yi da kalmar Bahaushe da yake cewa tarihi yana ƙara maimaita kansa?
Tarihi yana maimaita kansa, amma sai ya yi daɗi. Kuma bai yi daɗi ba, kaddara za ta sa ya maimaita kansa a rashin daɗi. Ai duk wanda ka ji ina magana tarihi yana maimaita kansa, alkhairin tarihin ya gano ya faɗa. Mu a maja ba mu gano wani tarihi mai daɗi ba. Tarihi mai daɗi dai shine mai burin ya zama shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa. Amma aka duba tarihin maja da ta faru, ayyanta aka yi aka barbaje a ɓacin rai.
Duk wanda ya dasa albasa a ruwa fa an ce ba za ta kama ba, Alhaji Garba.
Ai kainuwa ta kama ko sai mu rabu da albasar mu rungumi kainuwa. Ita kainuwa daman a ruwan aka yi ta, ba ƙasa ba ciko. Duk wata dabara ai ta kare ga mai wayan banza. Dan me zai zauna yana kallon ruwa kwado ya dirka ma kafa? Ba zai yi ƙarya ba, gaskiya zai yi. Muna goyon bayan Sarkin Daura.
Da ma wuta biyu mai raba hankalin guda, me zai sa ba zai ce kowa nasa ba ne kawai a huta?
In ka duba mahautar, ɗaya ta fi ɗaya nama ai. Sai bi mai babban nama bai rabu da mai ƙaramin nama, kudan ya karata ta kashe shi. Ina ruwan wani da wani? Daga kin gaskiya ai sai bata, Kabiru, muna ji muna gani.
Na baba, na baba, duniya almara.
Dama ta bijire a koma hagun, Kabiru, dan damba ma haka ya faɗa.
Ban gane ba.
Eh, kar ka koyi da hannu ya.
Garba Kore ya zo ya zauna ya zayyana cewa zanga-zangar zamanin siyasar ADC da ta zakulo zuri'ar zaizayar zuciya da nufin shuɗe shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, ya ce ba shakka sun shuka rukuta mugun iri bakin cikin mai gona, domin yadda zuwan shugaban ƙasar ya zane matsalolin al'umma da zabtarin zulumi, ba wanda zai bi zamba irin tasu wanda sun zo da zarra da zari da zafafan zaƙin baki ba tare da zuba mafita ga al'umma ba.
To Kabiru, ga jaridu nan yau ma barjan, sai dai mu taba mu bari kawai, ba za mu iya gama su gaba ɗaya ba saboda yawa.
Na ga ka turo min cewa Najeriya na kashe rabin kuɗin shigarta wajen biyan bashi, yanzu kwamitin shugaba Tinubu.
Najeriya tana kashe rabin kuɗin shigarta wadda take samu a ɓangaren haraji a Najeriya saboda tabbatar da biyan bashikan baya da aka gada mana a saboda tabbatar da zaman lafiyar Najeriya da ƙasa. Kaga ai jiya mun yi wata magana akan gwamnoni suna amfani da kuɗinsu na shiga wajen biyan bashikan da gwamnonin baya suka ciyo, kuma ba sa cin bashi a yanzu. Mun yi wannan maganar aiko?
Sabani da baya ba?
Sabani da baya. To kaga da abin da fadar shugaban ƙasa ta bayyana yanzu na nasarar da ta samu wajen biyan bashika, da abin da gwamnoni suka bayyana wajen nasarar samun biyan bashika, gwamnoni 27. Babban nasara ce a Najeriya da ya kamata talaka ya gane cewa lallai gaskiya ne tattalin arzikin Najeriya shugaban ƙasa Tinubu da makarrabansa sun yi ƙoƙari suna dawo da shi. Ai biyan bashi sai mai imani. Wasu mutane ma da na ga suna wani misali, ai shi ba yana cin bashi. A'a, shi bashi a tarayya kala kala ne, akwai na kaskanci, akwai na girmamawa. Akwai wanda ake ce masa masa da katin jariya. Wata ƙasar da yawa tana bai Najeriya wani rance, amma rancen nan da kake kallo taimako ne. Akwai ƙasa kuma da take bai Najeriya rance don kayan Najeriya ta karɓe su ko ta tattare wasu gurare. Wannan gwamnatocin su ne suke da haɗari a bashin su a Najeriya. Ba kowa ya fahimci bashin gwamnati ba. To amma da gwamnatin tarayya da gwamnoni da abin da suka zo suna yi da bayyana bayanansu na biyan bashi, babban nasara ce a gwamnatin Tinubu. Kuma in an kallaci abin da aka kallata, mu da muke faɗa muka ji muka faɗa sai mun tabbatar. Kaga jaridun nan ai ga su nan ko, Kabiru, ko abubuwan da suka faru a Najeriya a shekaran jiya nan, abin da mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya baiwa gwamnonin Najeriya da local government ɗin Najeriya naira tiriliyan 1 da naira miliyan 800,000 kai ɗauka ya ba su su zuzzunka wa mutane aiki. Ba a taɓa yin irin wannan a Najeriya ba. Mu kallaci cewa ana biyan bashin Najeriya, ana rage bashi a Najeriya ma mu ɗauka wasa ne. Ai Tinubu, duk wanda yace zai yaki Tinubu, gashi ga Allah nan muna kallon kowa, amma mu ba za mu tsaya mu kare a kuka mu mutu a kuka ba. Abinda muke so a Najeriya, wallahi duk wanda ya zo da alkhairi sai mun yaba masa.
Su kuma al'ummar Najeriya waye zai saka musu?
Allah ne zai saka mana gaba ɗaya. Ai aikin da ake shine sakamakon da ake musu.
Akan wa zai saka musu?
Su abin da ake yi din shine sakamakon da za a yi musu. Wannan abubuwan da suka zo cikin rangwame karamar nasara ce a rayuwa.
Wa menene ke sauƙin da, Alhaji Garba?
Ka to ai kai baka je kasuwa ba ne, ina jin tun kaka kasa ya ka tara.
Kuma fagen siyasa.
To bismillah.
Cewa aka yi ban yi nadama bijirewa Atiku Abubakar ba, kuma a ɗakar da yake kirkira a Najeriya ba inda za ta je, in ji tsohon gwamnan Benue Samuel Ortom.
To ai ko gwamnan Benue ya faɗi wannan ko bai faɗa ba, mun sha tattauna da kai cewa ni a gani na yaudaran ma Atiku aka yi, aka ce da shi a tafi a sabuwar jam'iyya.
Ko da yake yaudarar kansa.
Yaudara ce, a'a, ai dan adam yana da dogaro da yawa. Shi ya yarda da abin da ake so za a yi na haɗaka.
Bai san cewa tarihin gangan ko tarihin maja a Najeriya ya gama bajewa ba, domin an yi shi sau ɗaya wanda ba a taɓa irinsa ba, kuma ba za kuma yin irinsa ba. Saboda haka ni a guri na, ko da wancan gwamna ya magana ko bai magana ba, ni a guri na an yaudare shi ne, an ce zo mu je mu maja. Amma ya kallaci majar da jam'iyyarsa da ya baro ta PDP, mutanen da suke cikin majar masoyansa nawa, mutanen da ya baro na PDP masoyansa nawa. Ai wannan zaka kallata ka duba. Masu bakin cikin ya bar PDP, in ka zuba ido, akasari cikakkun masoyan Atiku ne. Wanda suke farin ciki ya bar PDP irin su Wike, daman sun yi don su kore shi ne. Zaka ga cewa ba ƙaunar Atiku suke ba.
Alhaji Garba.
Na?
Ka ce wai maja an gama kenan.
An gama maja.
To amma ya za ka yi da kalmar Bahaushe da ke cewa tarihi yana ƙara maimaita kansa?
Tarihi yana maimaita kansa, amma sai ya yi daɗi. Kuma bai yi daɗi ba, kaddara za ta sa ya maimaita kansa a rashin daɗi. Ai duk wanda kaji ina magana tarihi yana maimaita kansa, alkhairin tarihin ya gano ya faɗa.
To ba ka tsammanin su ma za su cimma irin waccan sa'a?
Mu a maja ba mu gano wani tarihi mai daɗi ba. Tarihi mai daɗi dai shine mai burin ya zama shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa. Amma aka duba tarihin maja da ta faru, ai ta aka barbaje a ɓacin rai, kuma aka ƙare ta a ɓacin rai.
Kana nufin ba daɗi cin kuna makwaɗi?
Ba ta mana daɗi ba, Allah ya kiyaye gaba. Saboda haka su ma da suke ganin za su haɗa kansu wani abu da suke ganin za su bille, wallahi shi ɗan takarar da yake da farin jini, gwargwadon farin jininsa a arewacin Najeriya da kudanci, shi suka yaudara, kuma shi suka ɓata wa tunani, shi suka ɓata wa lokaci. Ba ruwanmu da wannan aiki, an gama da wannan zance. Tinubu ne shugaban ƙasa in Allah yadda.
O da wannan matakan?
Da matakai na ƙuri'a, domin abin da muke yi yanzu.
Kana kallon 'yan Najeriya za su yadda su ƙara ba da amana?
Ayin Allah yadda za su bayar. Daman Allah muka roƙa ya ba mu Tinubu, ba wai Tinubu muka faɗa muka ce Allah ka ba mu, ce muka Allah ka zaɓa mana shugaba na gari. Kowa ya san wannan tarihin, tunda mun maja ta maje mu, sai muka ce to mun haƙura, Allah ka ba mu shugaba na gari. Wanda muka zata ubanmu ne, ashe mu 'ya'yan agolu ne a gurinsa, duk ba mu sani ba mu 'yan Najeriya.
Anya kana bibiyar kalaman da ke fitowa daga jihohin Najeriya a yanzu kuwa?
Ina bibiya, kuma ina kallo da jaridu da majallu da duk abubuwan da kake zato na kallo na labarai. Ba shi muke taruwa ni da kai mu fassara ba? Ai shi muke wa fashin baki ni da kai, kowa ya shaida. Duk jaridar da muka kira sunanta muka ce ga ta wani gwamnan kaza ya ce kaza. Ai ba wani sulhu da zai yi a tsakanin su waɗannan mutane da suka ɗauko gangar ƙarya suke kaɗawa 'yan Najeriya.
Ban gane ba.
Ba wani abu da zai yi na sulhu. Ai ƙarya suka ɗauka suka bar gaskiya.
Can ma kun tura weekend ne?
Sulhu da wane? Su da suke ganin cewa ma ƙasar tasu ce, sun haɗu za su yi wani abu guda ɗaya da ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki, wannan ina kai za ka yi wannan, ina ni zan yi wannan, ina ba zan wa wannan ba. Ai abin yana gaba, sai sun zo taron su ma na convention. Nan za mu gano kwal'uwar daka ɗin, domin ita kanta jam'iyyar ka yadda ma jam'iyya ce, masu jam'iyyar ma sun yarda da su. Duk rikicin da yake ciki baka gane ba ne? Sulhu da jam'iyya, sulhu da abokan rigima na siyasa, ai sun dinga yi har ƙarshen su na zaɓe, har mu zo mu cinye zaɓen mu na Najeriya, ta nan zai koma shugaban ƙasa.
Anya ba ku ke kaɗa musu gangan rigima ba, Alhaji Garba?
Ba kaɗa kanka daga rigima daga gidanka ka ce wani ne ya kaɗa maka dan baka kaunan mutum kawai, dan baka son wani. Allah ya jarabce ka da babu da arziki da tsiya da cuta da lafiya, sai ka ce wani ne ya saka ma. Irin wannan abu na gargajiya zai zo gunmu ne mu, ina ruwan mu, Kabiru?
Amma farawa da iya tun tafiya ba ta nisa ba a ce rigingimu na kaurewa.
Soma a daidai ba, ai hawa keken gurgu ne dama.
Ya labarin hawa?
Ba hawa keken gurgu, labarin yana da tsaho, ba abin taka, ba abin dannawa, ba abin dafawa. Karshe dai faɗuwa za a yi kaman buhu a tsaye. Duk wannan abu ne da suke ta yi a banza, za su kare shi a wofi, ba ruwan su Garba Kore. Tinubu, Najeriya sai Tinubu.
To fa.
Eh.
To a nan cewa aka yi girmama marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da shugaba Tinubu ya aiwatar lokacin rasuwarsa. Hakan ta sa na goyi bayan sa zaɓen shekara ta 2027, inji Sarkin Daura.
Sarkin Daura ya fito ya yi ƙarin bayani a ƙasa don mutane suna nema su yi mai rashin kunya, musamman masu koyan keke. Kana ji?
Ban gane masu koyan keke ba.
Eh, suna nan masu son sabuwar jam'iyya, su kullum abin da suke so a haɗa kai a zo a taru a kada Tinubu. To me muku da za ku kada shi? Sarkin Daura ya yi, ba Sarkin Daura ne kaɗai yake Tinubu, duk sarakunan Najeriya, Kabiru, Tinubu za su yi. Wannan sarakunan an gaya maka ba su ga abin da ake yi ba, ba su ji abin da ake ba sa gani.
Alhaji Garba, ai an ce an san sarakuna da amawali, in suka rufe bakin nan nasu ba ruwansu da komai, yana cikin zuciyarsu.
To ai yara ne suke nema su raina su wasu daban, shi yasa suke gaya wa yara masu biyayya, ku rabu da ƙaryar banza, ku zo mu ba abin da ya kamata, Najeriya sai Tinubu. Sarkin Daura ya ba da amsa, kuma ya fito ya gaya duniya cewa iya girmama Buhari kawai, murgiyaye Buhari, Allah ji kansa da gafara, ya isa cewa mutumin da yake arewa ya fito ya zaɓi Tinubu saboda kishin Tinubu. Kuma mu nan Kano, Tanko ya kasai da sauransu, har sun fito sun gaya duniya kwaletin Tinubu tun kafin ma iya musu mutu zo ya ta'aziyya ko.
Alhaji Garba na Baba, ya halatta sarki ya buɗi baki ya ce ga ɗan takararsa?
Ya halatta, ai yanzu maganar da ake yi yanzu ba wani zancen waye waye, kawai in kana yi kana yin, baka yi ba ni guri.
To kada kuma a samu akasi, tallan da ya ɗauka ya bare a hanya, wani ya zo shi ma kuma ya bare, eh, shine abin tsoro.
Ba zai bare ba, addu'ar manya tana tasiri. Dan me zai zauna yana kallon ruwa kwado ya dirka ma kafa? Ba zai yi ba, gaskiya zai yi. Muna goyon bayan Sarkin Daura.
Da ma wuta biyu mai raba hankalin guda, me zai sa ba zai ce kwana sa ba ne kawai a huta?
In ka duba mahautar, ɗaya ta fi ɗaya nama ai. Zai bi mai babban nama bai rabu da mai ƙaramin nama, kudan ya karata ta kashe shi. Ina ruwan wani da wani? Daga kin gaskiya ai sai bata, Kabiru, muna ji muna gani.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake, Kabiru.
To a nan kuma Kwankwaso ya yi sabuwar ganawar sirri da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito.
A jiya mun tattauna da kai akan wannan, mu muna kallon nasara ce Allah.
Ai ka san jiya ba da labarin ya gana bai, sai aka waye gari ma an ce sun gana.
Eh, ita wannan ganawa in Allah ya da za ta zama alkhairi ga wurin mutanen Najeriya. Da ikon Allah mutanen Kano kuma su za su fi ci riba wannan ganawa.
Kai, Alhaji Garba.
Muna jiran alkhairi, muna jiran alkhairi. Mu masu fatan alkhairi ne ga kowa ga komai. Allah ka sada mu da alkhairi, babu shari'a zukatanmu.
Duk wanda ya dasa albasa a ruwa fa an ce ba za ta kama ba, Alhaji Garba.
Ai kainuwa ta kama ko sai mu rabu da albasar mu rungumi kainuwa. Ita kainuwa daman a ruwan aka yi ta, ba ƙasa ba ciko. Duk wata dabara ai ta kariya ga mai wayan banza. Siyasa ba da gaba ba, siyasa rigar yanci. Allah ka ba mu sa'a, Kabiru.
Alhaji Garba na Kwankwaso.
Haka yake, Kabiru, ka ce ma na kowa ne ni.
A'a, banda munafiki da barawo koko.
Eh, to su ma din ayan na da irin su, ya zan yi? Idan na gane su in bar su. Yi.
A nan kuma gwamnan jihar Edo da gwamnan jihar Kaduna sun hana Peter Obi rawa hantsinsa na yin taro a jihohinsu.
Ai haka za su yi ta yi a juna, wannan su je a hana su, karya doka suke shirin yi. Na gaya maka tun a wancan program din, duk jami'in tsaron da ya ga za a karya doka ya hana.
Wannan ba shune ba ne, Alhaji Garba.
Jami'an tsaron mu muna yaba muku da kun ga za a karya doka ku toshe kunnen ku, ku hana taron ko ku hana zama, kowanne iri ne.
Ba shune ba ne wannan, Alhaji Garba.
A zo a Najeriya muna siyasa, saboda ana maganar siyasa yan sanda suna kallo a dinga ɗirka wiwi wuta, ana shan wiwi, ana shan koken, ana taruwa, ana layi. Ba ruwanmu da wannan zancen banza. Jami'an tsaro ku kore su, ku hana su, kar ku bar su.
To a nan kuma mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya zai raba taki kimanin buhu 40,000, kamar yadda sanarwa ta fito daga bakin Shitu Madaki, daraktan yaɗa labaransa.
Ai aikinsa ne, ya saba duk shekara yakan yi sau 10, aikinsa ne. Ya raba tuwo, ya raba taki. Ai Sanata Barau in Allah da makomarsa mai kyau ce. Aikinsa kenan, ya raba tuwo ya raba taki. To kuma in mutum yana ji yana kallo abin da Sanata Barau yake yi shi kaɗai, aka ce da aniyar ka tabi ka, ai aniyarsa ta ishe shi ta bi shi ko?
Ban gane me kake nufi ba.
Eh, to da yawa Aisha ta yi kalma aka ce kowa aka ce aniyar ka tabi ka ga yana faɗa aniyar ce ba ta da alkhairi. Shi sanata in kana ƙaunarsa ka gaya masa aniyarsa ta bi shi, Kabiru. Aniyarsa ce ta alkhairi.
Wato in na fahimci jawabin ka, takarar gwamna sai mai tafi umma a Kano.
Ayan Allah da shi ne na jama'a kuma shi ne da nasara. Ai Barau na kowa ne. Barau ɗan siyasar birni, Barau ɗan siyasar ƙauye. Allah ya taimaki Barau.
Da kaga an ce kimanin taki buhu 40,000 ne ya faɗo ma.
Karamin aiki ne a gurinsa wannan. Ai fara faɗa aka yi, nan gaba za ka ji an sake faɗa. Ai baya yi kaɗan ya haƙura.
To fa.
In ya fara ya dinga yi kenan, an ce wani bai saba ya ce a ji a ɗauko wani.
To a nan kuma batun roman ragada da ne aka sharɓa.
To.
Labari ne mai kama da almara, na ce ɗan Najeriya in ya samu dama sai ya dama ya damalmala.
Eh, ya iya baleke.
Ce labari ne da na ji ka tattauna da wata baiwa Allah.
Eh, wato ina zaune suka kira ni, Kabiru. Eh, akwai wani da ya sanna a unguwar ya ce, Alhaji Garba, abin da kake faɗa na zancen abinci mu fa mun yarda da shi. Ga wani biki da aka yi saboda wadata da jin daɗi, mutanen unguwa da tafasa suke ɗiba su.
To fa.
Amma Allah ce ikonsa bana dawa ake ɗiba da masara. In ta yi kyau ma sai aka ga an ci shinkafa. To jiya ma shinkafar da masara da dawa aka yi ta tuka aka yi sunan wata akuya. Akuya ta haihu a unguwa aka rasa, tunda an daɗe duk bukatun an gama da su. An yi na suna, an yi na biki, aka ga to ba shauran buƙata, ga tuwo falƙwarya.
Sa tattaunawa ku da su al'umma su tabbatar da wannan lamari.
A ci gaba da burede na ƙoshi.
To insha Allah za a ci gaba.
Yanzu da can a ungoyinku a shekarun baya takwas ɗin da aka yi ana iya girka tukunya kullum?
Ina wane mutum.
To yanzu kin ga daɗi da yi daɗi ha kuke wa akuya suna ko?
Wallahi tallahi baka ga batun shekaran jiya ake aikin sunan yanda ka san sunan dan mutum.
Allahu akbar.
Wallahi.
Abinci kwano kwano.
Eh, har da multifide da lemo da zoɓo duk aka yi.
Allah sarki.
Wallahi aka sha buduri.
To a saka Tinubu da ƙuri'a, a saka Tinubu da ƙuri'a.
Insha Allahu.
Muna godiya.
Mata suna ta yi wa Tinubu burai ɗaya da addu'a.
To gashi mun saurari jawabin wannan baiwa Allah, amma dai ba iya cewa an ƙi cin biri an ci dala ne.
Allah ya saka musu da alkhairi, kai ka san birin da dilan.
Za ka fa an ce manoma da yawa na shinkafa da masara suna ƙaurace wannan saboda tsadar taki fa, Alhaji Garba.
Su kuma masu ƙaunar shinkafa da masara suna son wannan tafiya saboda arhar abinci.
To Alhaji Garba, dan dai baka noma ne ina jin.
Eh. Kabiru, ba za a taru a zama ɗaya ba, dole in hagun ta ƙiya a koma dama, in dama ta bijire a koma hagun. Kabiru ɗan damba ma haka ya faɗa.
Ban gane ba.
Eh, ai kar ka koyi da hannu.